Kowace shekara Najeriya na tafka asarar dala miliyan 2,000, kwatankwacin naira tiriliyan 3 da miliyan 2,000, sakamakon watsi da yin noma a gandun dazukan ƙasar. Gwamnatin jihar Kano ta yi gargaɗin hukunta duk wanda ta samu da laifin sayar da kayayyakin tallafin da ta bayar domin al'umma. Ɗaruruwan mata ne da suka haɗa da tsofaffi suka gudanar da zanga-zangar lumana a Gusau, babban birnin jihar Zamfara a Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare, ƙungiyar agaji ta Red Cross ta duniya ta bayyana cewa akalla 'yan Najeriya 24,000 ne suka ɓata sanadiyar rikicin Boko Haram. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Binta Abba Yakasai. Kowace shekara Najeriya na tafka asarar dala miliyan 2,000, kwatankwacin naira tiriliyan 3 da miliyan 2,000, sakamakon watsi da yin noma a gandun dazukan ƙasar. Wasu ƙwararru a fannin aikin noma ne suka bayyana haka, inda suka sanar da cewa inda ana gudanar da ayyukan noma a gandun dazukan ƙasar, za a iya ƙara bunƙasa tattalin arziki ta fuskar noma a ƙasar. Har ila yau sun ce hakan kuma zai sanya a ƙara samar da ayyukan yi a tsakanin mata da matasa, ta yadda ƙananan manoma da ƙananan masu amfani da gona a ƙasar za su ɗauke su su riƙa yi musu aiki. Wani manomi, Ibrahim Kabiru, ya bayyana cewa noman kayan marmari da suka hada da mangwaro, lemon zaƙi, gwaiba, kwakwar manja da sauran makamantansu a gandun dazukan Najeriya zai iya samar da kuɗaɗen shiga kimanin dala miliyan 2, daidai da naira tiriliyan 3 da miliyan 2,000. Yayin da jami'an gwamnati a Najeriya ke fuskantar zarge-zarge da handama da babakere kan kayayyakin da gwamnati ke bayarwa domin rabawa al'umma, gwamnatin jihar Kano ta yi gargaɗin hukunta duk wanda ta samu da laifin sayar da kayayyakin tallafi da ta bayar domin al'umma. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya yi wannan gargaɗin a yayin taron raba abincin maganin yara masu fama da cutar yunwa ƙaramar hukumar Takai da ke jihar, inda ya ce duk jami'in da aka kama da wannan laifi zai fuskanci tsatsauran hukunci. Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban wannan labari.
Najeriya na daga cikin ƙasashe mafi fama da yawan yara masu cutar yunwa a duniya. Wannan ta sanya gwamnatin jihar Kano haɗin gwiwa da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ke ƙoƙarin fitar da yara kusan miliyan 2 a jihar da ke fama da cutar yunwa. Biyo bayan kashe kusan biliyan 1 wajen sayan gyaɗar maganin cutar yunwar. Inda gwamna Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi ma'aikatan da ke nuna halayyar rijiya ta kawo ruwa guga ya hana wajen rabon irin wannan tallafin.
Saboda haka muna kira ga ma'aikatar kiwon lafiya da sarakuna da ƙananan hukumomi da jami'an tsaro su lura da wannan. Duk kemis ɗin da aka ga wannan, gwamnati ta ba da umarnin a kama mai wannan kemis ɗin kuma a kai shi kotu. Yanda yake haka, muna kira gare ku matasa, ku dinga shiga kemis kemis da kun ga wannan, kun shiru, ku je ku gaya wa DPO ko SS ko Civil Defense.
Sai dai tuni wasu iyayen yara suka fara cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake iya gane ta.
Sun ce sun zaɓi waɗanda za su rabawa, sun raba musu sun tafi, mu kuma sai dai mu dawo sati mai zuwa. Yanzu dai su ji tsoron Allah su dinka ba mu, tun da dai hakkinmu ne yara aka ce a raba wa masu wannan cuta, su ji tsoron Allah su raba mana mu bewa yaranmu masu wannan cuta.
Ne muka zo karɓa, sai aka ce mana an riga an gama rabo, an ta here sati mu dawo. Na ce ko kwa ɗaya su ba mu mai bai, yayan mu suka ce sun riga sun gama, ba su ƙara ba mu ba.
Wurin gyaɗar tamowa na zo ni in samu in bewa yaro sakamakon ba shi da lafiya. Ba a samu ba, yanzu suka ce mana sai dai mu yi haƙuri sai rana ita yau. In Allah ya kai mu, yanzu kuma ba mu samu ba ko ɗaya. Wallahi ni kwanan nan ma ba Allah sai nake hine da naji nace Allah yi wa Abba albarka, Ubangiji Allah ya ba shi abin da yake nema a duniya.
Abin jiran dai a gani shine ko wancan gargaɗin da gwamnan ya yi zai iya tasiri wajen magance wannan matsalar. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
A halin yanzu kuma gwamnatin jihar Kano Da haɗin gwiwar asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ta samar da wani asusu na naira miliyan 1,000 don magance matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki ga ƙananan yara. Yara fiye da 17,000 za su amfana da abinci mai gina jiki, musamman ma ingantacciyar gyaɗar yara. Wakiliyarmu Zubaida Abubakar Ahmad na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ne ya ƙaddamar da aikin rabon abincin yaran masu fama da cutar yunwa a ƙaramar hukumar Takai da ke jihar.
Mun ƙaddamar da tsare-tsare na cimaka a cikin jihar Kano, wato taimakon iyaye mata da ƙananan yara da ma jarirai, na faɗakar da su irin yanayin abincin da za su dinga ci mai inganta lafiya da samar da kayan abinci masu gina jiki. Wanda wannan tsari mun yi shi ne bisa haɗin gwiwa na gwamnatin jihar Kano da kuma ƙungiyar wato duniya ta United Nations, wacce take lura da samar da lafiya na yara a duniya baki ɗaya, wato UNICEF.
Haka kuma a ƙarƙashin shirin an amince da tsarin hutun haihuwa na watanni 6 a jihar don inganta shayar da jarirai nonon uwa da kuma kare lafiyar jarirai da abinci mai gina jiki. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya jaddada ƙudurinsa na tallafawa jihar Kano ta hanyar dabarun haɗin gwiwa da ɓangarori daban-daban da nufin inganta abinci mai gina jiki a aikin kula da lafiya, musamman ga mata da ƙananan yara. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ta gargaɗi mambobinta da ke nuna goyon bayan sake zaɓen Shugaba Tinubu na APC a shekarar 2027. A cikin wata sanarwa da sakataren yada labaran jam'iyyar Honorable Debo Ologunagba ya fitar, PDP ta bayyana yunkurin a matsayin zagon ƙasa. A sanarwar jam'iyyar ta ce abin takaici ne yadda wasu mambobinta ke maganganu a kafafen yada labarai da kuma wasu ayyukansu da ke nuna goyon baya da take-taken baiwa ɗan takarar APC nasara a zaɓen shekarar 2027. PDP ta ce hakan ya saba wa dokokin da suka kafa jam'iyyar kuma barazana ce ga ci gaba da wanzuwar jam'iyyar. Kuma ta ce hakan zai kawo tarin matsaloli da za su haifar da rarrabuwa a cikinta da rashin nasara a zaɓukan da ke tafe. Kan haka ne PDP ta yi gargaɗin sanya takunkumai masu tsauri ga mambobinta da aka kama da wannan laifi. Rahotanni na nuna cewa akwai mata da dama da ke rayuwa da cutar ƙanjamau cikin wani ƙangi na rashin damar samun magani. Wannan na faruwa ne saboda mazajensu na aure, waɗanda mafi yawa daga gare su suka kamu da cutar, sun hana su zuwa asibiti domin ba sa son asirinsu ya tono cewar suna ɗauke da cutar. Abokiyar aikinmu Zubaida Abubakar Ahmad ba ta yi nisa ba, za ta ƙarasa mana wannan labari.
Masana suna jan hankali da cewa cutar ƙanjamau ba abin kunya ba ne, kuma ana samun magani. Ba kawai yana kare rayuwar mai ɗauke da cutar ba ne, har ma yana rage yaɗuwarta a cikin al'umma. Wasu lokutan akan samu maza da ke ɗauke da wannan cuta da suke hana matansu neman magani saboda ba sa son jama'a su gane suna ɗauke da cutar. Haka ne ya sa muka tuntuɓi Malam Lawan Adamu Giginyu domin jan hankali akan hakan.
Ya zama rashin hankali. Ya zamana iyalanka suna da rashin lafiya, saboda gudun kar a sani ka ce ba za su nemi magani ba, bai kamata ba. Kuma duk wanda ya haka gaskiya ya cutar da, ko a wajen Ubangiji ya yi laifi, ko a wajen Ubangiji ya yi laifi, sannan kuma ya cuci iyalinsa. Ba tun da cuta ta riga ta zo, zancen wani ɓoye-ɓoye ai ya ƙare. Dole ne a kai su su nemi magani, a kai su wajen magani, a ba su magani. Kuma in har namiji ya ce ba zai ba da maganin ba, to ka'idar shari'a ta ba wa matar izini ta fita ta je ita ta nemi magani, ba za ta zauna. La tulqu bi aydikum ila tahaluka. Shari'a ta ce kar ku jefa kanku a cikin halaka. Ma'ana a duk abin da yake na halaka, babu wani abu da zai jinda ya ka ce za ka zauna ka halaka saboda umarnin wani. Kamata ya maza Su san wannan haƙƙin, ba wani ɓoye-ɓoye. Yadda kake zuwa ka sha magani, dole ka barta ta je ta sha magani. In kai ka ɗauka ma kai ba za ka sha a kan kanka ba, ita wajibi ne ka barta ta je ta sha magani domin ta samu waraka.
Malam Lawan Adamu Giginyu kenan da ya yi mana ƙarin haske akan batun mazan da ba sa barin matansu neman magani akan cuta mai karya garkuwar jiki. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Jama'a sun fara kokawa kan yadda aikin rabon gidan sauro ya bar baya da ƙura a wasu garuruwa da ke jihar Kano a Najeriya. Suna zargin cewa masu raba gidan sauro ba sa yarda da katunan da aka ba su a matsayin shaidar karɓar gidan sauron, bisa zargin cewar na bogi ne. Haka zalika, wasu sun bayyana cewa katin karɓar gidan sauron ba na unguwanninsu ba ne, musamman a ƙaramar hukumar Kumbotso, inda suke yin zargin wasu ne ke zuwa daga wasu gurare suna karɓewa. Gidan talabijin da rediyo na Muhasa ya bibiyi wannan koke kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da abokin aikinmu Mujahid Wada Musa ya haɗa mana.
Garin Gurin Gawa da ke karamar hukumar Kumbotso na daga cikin wuraren da wannan matsalar ta shafa. Jama'a da dama sun ce an kai gidan sauron ba tare da an ba su katin da za su karɓa ba, inda suka yi zargin cewa akwai wani ɓoyayyen al'amari a cikin rabon.
A kan rabon net ɗin da ake yi a Tabano, tun da ake raba net a Tabano shekara 12, sau ɗaya aka taɓa zuwa gida aka kai mana takardar karɓar net, muka tura yara ne ma suka karɓo mana. Gashi nan, wannan katin mu ne na gidan sauro da muka zo karɓa. Tun shekaran jiya muke wahala ba mu karɓa ba. Mun zo shekaran jiya aka ce ba mai shigarwa shekaran jiya. Kan Tabano muka je ba mu samu ba, muka dawo jiya. Daga Tabano muka zo gidan dagacin a ƙarfe 2, ba sallah ba cin abinci, muka taho gurin gawa asibiti. Daga asibiti aka ce gidan mai unguwa za mu je, muka je gidan mai unguwa can gaba. Muka je babu, aka dawo da mu ƙarfe 5 saura, ba a zahar ba la'asar.
A gaskiya abin da ake baya dacewa. An ba mu takarda, yanzu daga ƙarshe mun zo tun safe, mun bar yaran mu, mun bar lokacin mu, yara ba su da lafiya. A gidan mai unguwa ma muke yanzu, an taso mu sai mu bi ka'ida, yanzu mun zo an ce ba ta nan bace ba.
Shugaban ƙungiyar dagatan karamar hukumar Kumbotso kuma dagacin Gurin Gawa, Alhaji Gali Suleiman, ya bayyana cewa tabbas an samu matsaloli, musamman ma a yankin sa, inda ya ce mutanen da suke karɓa ba 'yan garin ba ne. Dagacin Gurin Gawar ya ce ba su da hannu a rabon gidan sauron, amma jama'ar su sai laifinsu suke gani.
Cewa kamar ni yanzu a nan ƙasata akwai inda aka zo aka sauke cewa gidan sauran, to amma ya kasance ma na wasu garin ne ma suke zuwa suke karɓa, kamar Beci, waɗanda su a nan suke karɓa, su ma kuma an sauke musu a gidansu ma, amma ba su da hurumin da cewa wai katin na nan ne. To mu aikin nan ma mu san yadda dai aka yi wannan aikin ba, don wannan aikin gaskiya ya ba wa mutane baya da ƙura sosai akan matsalar karɓar rigakafin polio. Na san da yawa daga ta gaskiya da kuma masu unguwanni da hakimai za a bar mu cikin wannan matsala akan wannan abubuwa, don za ka dinga jin furucin da talakawa suke yin sa na rashin nuna goyon bayansa akan abin da aka yi musu. An ce idan allura ce na polio za mu bi har gida gida kuma mu tursasa a yi musu. To amma maganin gidan sauro a zo a ba su katin ma ba a ba su ba.
Murtala Lawan Abdullahi shine babban wakili na rabon gidan sauron a asibitin Gurin Gawa, ya ce suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma dai ɗan adam ba a iya masa.
Kamar ni yadda aka sanar da mu, ina cikin team, tunda ni ne town announcer, kusan ma ni ne leader of team, tunda sai na sanar sannan za su fara aikin su. Kamar yadda ya faru, sun ce mana tun daga SMC da muka fara sanarwa ana ba yara magani, to a lokacin in an zo an ba yaran ku magani, za mu sa ba ku e-token wanda za ku zo karɓi net da shi. Wannan kuma kalubalen da ake fuskantar shi a kowane iri, ka san halin mutanen mu Hausa ko ba haka ba? In dai kai a matsayin ka ɗan jarida ka zo ka gani da idonka kuma ka ga live ana raba yadda ya kamata, amma ka san ɗan adam ba a iya mishi.
Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Aure muhimmin abu ne a rayuwar ɗan adam kuma ginshiƙi ne a tsarin zamantakewa. A mahangar addinin Musulunci da al'ada, aure na taka muhimmiyar rawa akan gina iyali masu kima da daraja da zumunci mai ƙarfi. Sai dai a wasu lokuta ana ganin bambancin wajen yadda 'ya'yan talakawa da masu kuɗi ke zaɓar abokan zaman aure. Bincike da gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya gudanar ya gano yadda 'ya'yan talakawa ke fuskantar matsaloli wajen auren 'yan uwansu talakawa, yayin da su ma masu kuɗin ke auren 'yan uwansu masu kuɗi saboda wasu dalilai. Abokiyar aikinmu Humaira Tijjani Abdulkadir na da ci gaban wannan rahoto.
Bincike ya nuna cewa sau da yawa 'ya'yan talakawa ba sa iya auren 'yan uwansu talakawa saboda ɓangarorin biyu ba su da isassun kuɗi don ɗaukar nauyin buƙatunsu na aure. Haka zalika, idan iyaye ko dangin biyun ba su da hali, ana iya samun cikas wajen shirya auren yadda al'ada ko shari'a ta tanada. Wasu 'ya'yan talakawa na neman auren hutawa ta yadda za su fita daga halin talauci, wanda hakan ke sa su fi karkata zuwa ga masu kuɗi. A ɓangare guda kuma, mafi yawancin masu kuɗi sun fi son auren 'yan uwansu masu kuɗi domin kare dukiya da matsayi, wanda suke tunanin aure tsakanin masu kuɗi kan ƙara ƙarfafa zumunci da hulɗar kasuwanci ko siyasa. Mun samu zantawa da wasu mutane da suka bayyana mana ra'ayoyinsu kan dalilan da yasa 'ya'yan talakawa ba sa son auren junansu.
Wasu kuma sabida ƙarya sun ɗauki duniya wurin competition.
Yawanci dalilin da ya sa, ya ina nufin 'ya'yan talakawa suke son 'ya'yan masu kuɗi, duka ɓangaren da ɓangaren mata da ɓangaren maza. Yawanci kawai amfanuwa da dukiyar ne. Kowa kawai abin da yake kula fice shine dukiyar.
Haka kuma mun ji ta bakin wasu 'ya'yan masu kuɗi kan dalilan da yasa suke auren junansu.
Ta gaskiya ba ma so mu auri ɗan talaka, saboda kin ga mu mun taso cikin rayuwar jin daɗi, mahaifinmu ya saba mana gata both side, mama, baba, yayi completely. To idan kuma kika zo kika auri talaka, kin ga idan kin kawo buƙatan ki, wani zaki ji zai ce miki wallahi ki bari dai za mu gani.
To gaskiya wannan dalilin da ya sa ba a son auren su abubuwa ne kusan abubuwa da yawa gaskiya. Wani sa'in 'ya'yan talaka gaskiya kwaɗayin su ne ke janyo abin da ya sa 'ya'yan masu kuɗi ba su auren su. Saboda wani lokacin za ki ga mutum ya je ya ɗauko yarinya don a rayuwar aure, ita kuma babban burinta ko don dukiya ko ma wani wasu kashe mutum sai aure shi. Ba tsakanin da Allah gaskiya dai suke auren masu kuɗi ba gaskiya 'ya'yan talakawa.
Malam Nura Kurawa, masanin halayyar ɗan adam na kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, ya yi mana ƙarin haske kan faruwar hakan.
To alhamdulillahi, wato in aka dubi maganar ta yadda aka ce 'ya'yan talakawa ba sa so su auri jinsinsu, ma'ana 'yan talakawa sun fi son mai ɗan hannu da shuni haka a samu canji, su ma kuma wa'ancan ɓangaren ba sa da buƙatar su ga sun auri ƙasa da yadda suke domin su ma kar su zamana sun samu jin daɗi. Wato ba halayya ba ce, ba ɗabi'a ba ce, yanayi ne ya haifar da al'amuran in aka kalle shi ta wata fuska. In kuma aka duba shi ta fuskar zamantakewa, to za a ga kamar ya fara yin tasiri ne, mummunan tasiri ne a harkar aure a yanda aka tsinci kai yanzu.
Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Kwamishinan tsaron cikin gida da ayyuka na musamman na jihar Kano, Air Marshal Ibrahim Umar mai ritaya, ya bayar da tallafin kayayyaki ga al'ummar Tudun Yola da ke karamar hukumar Gwale a jihar Kano domin inganta ayyukan tsaro a yankin. Da yake miƙa kayayyakin ga mataimakin sufritandan 'yan sanda na jihar, Adamu Muhammad, ya ce wannan tallafi wani yunkuri ne na ƙara inganta ayyukan tsaro a yankin.
Ya aiwatar yana hanzarin ya ga ya share mana hawayenmu. Wannan abu ba ƙaramin abu ba ne a gurinmu, domin yana ba mu haɗin kai kuma muna jin daɗin abin da yake mana. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara riƙo da hannayensa da sauran abokan aikinsa. Allah ya tallafi rayuwarsu, ya ba su nasara. Haka shi ma mai girma gwamna muna addu'a Allah ya riƙo da hannayensa.
Kwamishinan ya kuma yaba da irin ƙoƙarin da kwamitin tsaron unguwar ke yi wajen kare lafiya da dukiyoyin al'umma, inda ya buƙaci da su ci gaba da gudanar da ayyukansu na tabbatar da tsaro.
Ga masu unguwanninmu su ma sun samu halatta da sauran dattijai na unguwa. To ni ina kira ga 'yan vigilant akan wannan kaya da aka kawo. Ba fa kaya ne na kowa da kowa ba, na aiki ne. Waɗanda suke a kan duty na aiki su za su yi amfani da wannan kaya. Kuma ni ina da shawara akan wannan kaya da aka kawo. Kwamiti za ta riƙe wasu, ta adana su a gurinta, saboda idan kaya sun kuma lalacewa ba sai an zo ana magana kaza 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 ba. Idan an samu misplay.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar cigaban matasa na unguwar Tudun Yola, Alhaji Aminu Hamisu Saurare, Ya yaba wa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf bisa irin ƙoƙarin da take yi na tabbatar da tsaro a faɗin jihar. Haka kuma ya yaba wa hukumar 'yan sanda ta jihar kan ƙoƙarin tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya. Ɗaruruwan mata ne da suka haɗar da tsofaffi suka gudanar da zanga-zangar lumana a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, sakamakon ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga a jihar ta arewacin Najeriya. Matan waɗanda suka fito daga garin Jimrawa na yankin ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda sun koka kan yadda suka ce 'yan bindiga na ci gaba da addabar su da jerin hare-hare tare da sace musu mutane. Zanga-zangar matan na zuwa ne akalla mako 2 bayan wasu zanga-zanga biyu da aka gudanar a birnin na Gusau, bayan da masu zanga-zangar suka yi ikirarin cewa hare-haren 'yan bindigar sun kashe fiye da mutane 100 a ƙauyukan Mada da Ruwan Ɓaure da Fegin Baza da Lilo da kuma Bangi. Ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda na daga cikin ƙananan hukumomin jihar da hare-haren 'yan bindiga ke ci gaba da addaba. Mazauna jihar sun ce rashin hanyoyi masu kyau na kawo wa jami'an tsaro tarnaƙi wajen isa yankunan, lamarin da ke baiwa 'yan bindigar damar cin karensu babu babbaka. To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkamu da dawowa. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta bayyana cewa akalla 'yan Najeriya 24,000 ne suka ɓata tun daga shekarar 2014, waɗanda galibinsu yara ne ƙanana, sanadiyar rikicin Boko Haram. Kakakin ƙungiyar Aliyu Dawobe ya shaida wa manema labarai cewa jihohin Borno da Yobe da Adamawa ne kan gaba, inda suke da adadin mutane 16,000. Aliyu Dawobe ya ce ƙungiyarsu ta samu ƙorafe-ƙorafe daga mutane daban-daban da 'yan uwansu suka ɓata, kuma tana bakin ƙoƙarinta wajen taimaka musu da yadda za a gano yaran. Ƙungiyar ta ce ko a wannan shekarar kaɗai ta gano mutane 11, ƙari kan mutane 13 da aka gano a shekarar 2014. Kakakin ƙungiyar ya ce wasu daga cikin irin waɗannan mutane sun watsu ne cikin duniya, yayin da wasunsu ke tsare a hannun hukumomi, wasu kuma sun sake garuruwa. Jami'an gwamnatin Ghana sun kaddamar da bincike domin gano musabbabin hatsarin wani jirgin soji mai saukar ungulu da ya yi sanadiyyar mutuwar ministan tsaro da na muhalli da wasu mutane shida. Shugaban Ghana John Mahama ya tabbatar wa iyalan mamatan da al'ummar ƙasar cewa rundunar sojin ta kaddamar da bincike na musamman kan musabbabin hatsarin. Jirgin ya yi hatsari ne kan hanyarsa daga Accra zuwa wani taron yaƙi da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a garin Obuasi na yankin yammacin ƙasar. Gwamnatin Jamus ta yi suka mai tsanani kan shirin Isra'ila na mamaye Gaza, tare da sanar da dakatar da wani ɓangare na fitar da kayayyakin soji zuwa Isra'ila har sai abin da hali ya yi. A cikin irin wannan yanayi, gwamnatin Jamus ba za ta amince da fitar da kayan soji da za a iya amfani da su a Gaza ba, in ji Prime Minister Friedrich Merz a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'ar nan. Shugaban mai ra'ayin mazan jiya ya bayyana cewa Jamus ta kasance tana kare haƙƙin Isra'ila na kare kanta, tana goyon bayan matakan sakin waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma ƙoƙarin hana Hamas makamai, tare da goyon bayan Isra'ila a duk lokacin rikicin. Shawarar Majalisar Ministocin Isra'ila da aka yanke a daren Alhamis na ci gaba da ɗaukar matakan soji masu tsanani a Gaza na ƙara wahalar da ganin yadda za a cimma waɗannan manufofi daga ɓangaren gwamnatin Jamus. Firaministan ya kuma bayyana damuwar gwamnatin Jamus kan matsalar jin ƙai mai tsanani da ke faruwa a Gaza. Ya kuma yi ikirarin gwamnatin Isra'ila da kada ta ɗauki wani mataki na ƙara mamaye yammacin kogin Jordan, a yayin da damuwar duniya ke ƙaruwa cewa irin waɗannan matakai na iya ƙara dagula al'amura da kuma kawo cikas ga damar samun mafitar ta ƙasashe biyu.
To a fagen wasanni kuma ga wakilinmu Mubarak Ibrahim Mandawari ɗauke da ƙarin bayani.
A yau ne 'yan wasa 'yan ƙasa da shekara 19 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars suka dawo atisaye bayan da hukumomin ƙungiyar suka buƙaci haka. Daga nahiyar Turai kuwa, an tabbatar da cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Poland da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Robert Lewandowski ba zai fafata a wasan Gamper Trophy ba. Hukumomin ƙungiyar da su ne suka tabbatar da wannan labari. Daga fagen cinikayyar 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta fara tattaunawa don ɗauko Kingsley Coman daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Rahotanni daga ƙasar Ingila sun tabbatar da cewa dai tuni tattaunawa ta nisa tsakanin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Garnacho da hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Wannan dai zai kawo ƙarshen raɗe-raɗin da ake na cewa ɗan wasan zai bar ƙungiyar ta Manchester United, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ke ci gaba da sallamar 'yan wasa. Wasu dai na ganin Manchester United ɗin za ta yi azarbaɓi idan har ta sallami ɗan wasa Garnacho. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To daga fagen wasannin labaran namu ya zo ƙarshe a daidai wannan lokaci, sai dai kafin mai sallama ga maimaicin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa kowace shekara Najeriya na tafka asarar dala miliyan 2,000, kwatankwacin naira tiriliyan 3 da miliyan 2,000, sakamakon watsi da yin noma a gandun dazukan ƙasar. Gwamnatin jihar Kano ta yi gargaɗin hukunta duk wanda ta samu da laifin sayar da kayayyakin tallafi da ta bayar domin al'umma. Ɗaruruwan mata ne da suka haɗar da tsofaffi suka gudanar da zanga-zangar lumana a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, sakamakon ƙaruwar har-haren 'yan bindiga a jihar ta arewacin Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare, ƙungiyar agaji ta Red Cross ta duniya ta bayyana cewa akalla 'yan Najeriya 24,000 ne suka ɓata tun daga shekarar 2014, waɗanda galibinsu yara ne ƙanana, sanadiyar rikicin Boko Haram. Labaran kenan, sunana Binta Abba Ya Kasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.